Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin asalin dalilan da suka hana tabbatuwar juyin mulkin da sojoji suka sanar a safiyar ranar Lahadi a ƙasar ta Benin. Sai ku gyara zama tsab domin jin menene dalilan da suka kawo cikas a yunkurin tabbatar da juyin mulkin da sojojin suka shirya kifar da gwamnatin Patrice Talon. Da farko dai, sojojin ƙasar ta Najeriya sun ba da gagarumin matuƙar gudumawa gurin hana tabbatuwar aukuwar juyin mulki a cikin ƙasar yayin da aka tura sojojin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma na biyu, an samu rarrabuwar kawuna tsakanin sojoji a cikin ƙasar ta Benin. Sojojin da suka kisa juyin mulkin ba su gama samun haɗin kan sojoji ba, suka yi gaggawan sanarwa akan cewa sun samu nasarar kifar da gwamnati, alhalin cewa kuma ba su riga da sun tabbatar da cewa hakan ya tabbata ba, wanda aka tura gidan talabijin da suka ƙwace iko a nan kawai sai suka sanar. Sannan kuma na uku, za ku je da ECOWAS ta tura dakarun sojojinta. Sannan kuma na huɗu, za ku ƙara jin irin yadda wasu daga cikin waɗanda aka kisa juyin mulkin suka samu rarrabuwar kawuna sakamakon irin matsayin da za a ba ma wasu, wasu bai musu ba, da munafurce-munafurce. Sannan kuma da irin yadda sojojin ƙasar ta Faransa waɗanda suke jabuya cikin ƙasar ta Benin su ma dai suka samu damar taɓuka wani abin da ya hana tabbatuwar juyin mulkin. Sannan kuma haka zalika dai an kame yawancin sojojin da suka jagoranci juyin mulkin bayan da an kashe wasu, amma kuma shi jagoran da ya kitsa juyin mulkin, wato Lieutenant Colonel Pascal Tikiri, ya gudu, ba a san inda yake ba. Yasa dai masu sauraro muke so da ku tara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su da kuma fasaran jawaban da shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon ya yi. Sannan kuma masu sauraro, muna da iya tambaya a gare ku: shin masu sauraro, kun ji daɗi da juyin mulkin nan bai tabbata a cikin ƙasar ta Benin ba, ko kuma a'a ba ku ji daɗi ba? Amma mun san tabbas cewa 'yan Nijar da dama ba su ji daɗin wannan ƙin tabbatuwar juyin mulkin ba, sakamakon irin yadda shugaban ƙasar Benin Patrice Talon yake haɗa kai da Faransa. Shi yasa hakan ne yasa Faransa ta iya mai yiwuwa da ƙasar ta Najeriya, domin ba don sojojin Najeriya ba ta tabbas ta tabbata sai an yi juyin mulki a ƙasar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsugaba gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, tare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bayan dai sanar da kifar da gwamnatin Patrice Talon a cikin ƙasar ta Benin, wanda kuma daga bisani hakan da ya samu tseko, halin da ake cikin rahotanni daga Jamhuriyar Benin sun tabbatar da cewa an kama sojoji da dama bayan yunkurin da suka yi na kifar da gwamnatin Patrice Talon a safiyar jiya Ladi, wanda yunkurin nasu bai samu nasara ba sakamakon rarrabuwar kawuna da kuma cikas da suka fuskanta. Mutanen da aka kama sun haɗa da waɗanda ake zargi da jagorantar yunkurin kifar da gwamnatin. Bayanai sun ce an kama sojoji da dama waɗanda akasarinsu ke da hannu dumu-dumu wajen kutsawa gidan talabijin na ƙasar domin sanar da juyin mulki, ciki har da wani soja da aka kora a baya. A wata sanarwa da ya yi a gidan talabijin, ministan harkokin cikin gidan ƙasar Alassane Sa'idu ya bayyana cewa dakarun ƙasar sun yi nasarar daƙile yunkurin bayan da sojoji suka bayyana a gidan talabijin na ƙasar suna ikirarin cewa sun tsige shugaba Talon, wanda kuma daga bisani dai hakan nasu na juyin mulkin hakan nasu ya cimma ruwa. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, ashe ba ƙaramin gagarumin taimako shugaban ƙasar Benin ya samu daga shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A taƙaice, sojojin da suka kisa juyin mulkin sun rabu ne kaso uku, inda kaso na farko suka nufi gidan talabijin ƙasar, kaso na biyu suka nufi fadar shugaban ƙasa, kaso na uku ma suka tafi wurare masu muhimmanci duk a cikin Kwatano domin su tabbatar da cewa hakan su zai cimma ruwa. Su kuma sojojin da suka riga da suka iske gidan talabijin suna da yaƙini akan cewa tabbas sojojin da suka garzaya fadar shugaban ƙasa suna da yaƙinin za su iya kifar da gwamnatin, wanda hakan ne ya sa tun ba su tabbatar da cewa komai ya kammala ba suka yi gaggawa da kuma hanzarin sanarwa akan cewa sun kifar da gwamnati. To wannan gaggawa da hanzarin da suka yi, hakan ne ya ankarar da duniya da kuma wasu mutane. Ashe dama kuma tun kafin su sanar, lokacin da wasu sojojin suka iske gidan fadar shugaban ƙasa, suka je suka iske wato presidential guard waɗanda suke gadin tsaron fadar shugaban ƙasa, inda a nan ne kuma aka fara samun musayan barkewan wuta, wanda nan take shugaban ƙasar Patrice Talon Ya ɗaga yawa ya kira shugaban ƙasar Najeriya kan cewa yana buƙatar ɗauki, wanda nan take dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dai umarci jirage suka tashi daga Lagos, jiragen sojojin sama, inda suka kai farmaki zuwa cikin ƙasar ta Benin. Duk guraren da aka ba su umarni suka riga da zuwa suka dinga buɗe wuta. Duk guraren da aka tabbatar musu da cewa 'yan juyin mulkin suna a gurin, suka dinga buɗe wuta. Wanda kuma ko riga da kusan cewa sojojin sama ba ko ina suke iya kutsawa ba. Hakan ne yasa Patrice Talon ya ƙara kiran waya, ya ƙara kiran Tinubu akan cewa fa ga halin da ake ciki, yana buƙatar a ƙara turo masa ɗauki na sojojin ƙasa. Matuƙar in ba haka ba, sojojin nan suna dab da cin masa fadar shugaban ƙasa. Hakan ne dai yasa nan take shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake kiran shugaban hafshin sojojin ƙasar ta Najeriya, inda aka sake tura wasu dakarun sojoji na ƙasa suka kutsa zuwa cikin Kwatano, inda suka saje da wasu sojoji da ba sa goyon bayan juyin mulkin, wanda aka ci gaba da barin wuta, aka ci gaba da musayan wuta, wanda tun da aka fara musayan wuta tun daga safe sai da aka har kusan ƙarfe 7, wai har kusan ƙarfe 6 na dare ana ci gaba da musayan wuta, wanda daga ƙarshe dai sakamakon rarrabuwar kawuna na sojojin da suka kisa juyin mulkin, hakan har ya ba wa sojojin Najeriya damar kwato ƙasar ta Benin daga hannun sojojin da suka kisa juyin mulkin, tare kuma da haɗin gwiwar sojojin Faransa da kuma haɗin gwiwar sojojin ECOWAS. A halin da ake ciki dai, bari ku ji irin yabon da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu inda ya ba wa sojojin Najeriya a bisa ƙoƙarin da suka nuna gurin daƙile juyin mulki a Benin. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya yaba wa jarumtar da dakarun sojojin ƙasar suka nuna a ranar Lahadi wajen kare afkuwar juyin mulki a Jamhuriyar Benin mai makwabtaka da ƙasar ta Najeriya. A wata sanarwa da shugaban ƙasar ya fitar ta hannun mai taimaka masa kan yaɗa labarai, wato Bayo Onanuga, Tinubu ya ce sojojin sun hanzarta wajen mayar da martani kan buƙatar da gwamnatin Benin ta miƙa ta ceto dimokuraɗiyya ta shekara ta 35 a cikin ƙasar. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu ya ɗauki mataki bayan samun buƙatar neman ɗauki biyu daga shugaban ƙasar na Benin. Da farko, Tinubu ya bayar da umarnin tura jiragen yaƙin Najeriya waɗanda suka karɓe iko da sararin samaniyar Jamhuriyar Benin domin taimaka wajen kawar da masu ikirarin juyin mulki daga ginin gidan talabijin na ƙasar da kuma wani sansanin soji, kamar da sanarwar fadar shugaban ƙasar Najeriya ya fitar. Wato a taƙaice dai, kamar yadda muka karanto muku a baya, Tinubu ya tura sojojin sama ne wanda suka riƙe sararin samaniyar ƙasar, suka hana sojojin sakat, sannan kuma ya ƙara tura wasu sojojin ƙasa. A buƙata ta biyu kuma, mahukuntan Benin sun buƙaci yin amfani da kayan aikin rundunar sojin sama ta Najeriya wajen tattara bayanai da kai ɗaukin gaggawa bisa jagorancin hukumomin Benin, kamar yadda ƙasar ta Benin ta buƙata. A taƙaice dai, Tinubu ne da ya yi uwa ya yi gindin murhu, ya yi ruwa da tsaki domin ganin hana juyin mulkin nan ya afku a cikin ƙasar ta Benin. Tabbas ba don Allah ya sa da taimakon Tinubu ba, da tuni yanzu wannan labari da sai dai kawai ku ji General, da sai dai kawai ku ji Lieutenant Colonel Pascal Tikiri ya fara wasu jawabai. To amma halin da ake ciki dai, Lieutenant Colonel Pascal Tikiri ya samu damar ya tsere, domin shi ba a samu nasarar kama shi ba, banda sojoji da aka kama, banda waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, da kuma waɗanda suka tabbatar da adalci gurin ganin sun kare dimokuraɗiyyar ƙasar kamar yadda suka yi rantsuwa a cikin ƙasar za su kare dimokuraɗiyya. Shi ma Tinubu dai da shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron hankalinsa ya gagarin matuƙar tashi, wanda nan take shi ma ya kira Tinubu inda ya umarci Tinubu da ya yi duk mai yiwuwa domin ganin juyin mulkin nan bai tabbata ba. Haka zalika dai ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS ita ma ta tura sojoji zuwa Jamhuriyar Benin domin daƙile juyin mulkin. Ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta sanar da tura rundunar ta kwana domin taimakawa sojojin Jamhuriyar Benin wajen kakkaɓe sojojin da suke yunkurin juyin mulki a ƙasar. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta yammacin jiya Ladi, ta ce shugaban ECOWAS, bisa ga amincewar shugabannin ƙasashen ƙungiyar, ya amince da tura dakarun kota kwana zuwa Jamhuriyar Benin nan take. Dakarun sun koyi sojoji daga ƙasashen Najeriya da Saliyo da Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Dakarun sun taimaka wa gwamnati da kuma dakarun Jamhuriyar Benin wajen kare martabar kundin tsarin mulki da na ƙasar ta Benin. Tabbas dai hankalin al'umma da dama na ƙasashen duniya ne gagarin matuƙar tashi akan ganin ba su so a ƙwace ƙasar ta Benin ba, wanda kuma cikin hukuncin Ubangiji suka samu nasara a yunkurin da suka yi gurin hana ganin an tabbatar da ƙwace ƙasar ta Benin. Amma an ba don haka ba, da tuni da wani labaran ake bayarwa.
Wanda iya haka, masu sauraro, zai sa ku gane cewa tabbas fa akwai abubuwa da dama wanda yake afkuwa a cikin ƙasar ta Benin, wanda hakan ne da ya sa gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka jima suna zargin ƙasar ta Benin, kuma gashi hakan ya tabbata, domin ku duba irin yadda aka kai musu ɗauki nan take. Amma sai dai kuma sun ga saurin azancin sojojin da suka kisa juyin mulkin, sun yi gaggawa kuma kazalika sun yi saurin aiwatarwa. Da sun tsaya sun yi kamar yadda aka yi a Nijar, da tabbas za su samu nasara, domin fa yadda aka shirya na Nijar, in ba ku manta ba, sai da fa aka tabbatar da cewa an samu haɗin kai gaba ɗaya kafin nan fa aka sanar. Domin idan ba ku manta ba, lokacin da aka tsare fadar shugaban ƙasa an samu rarrabuwar kawuna tsakanin sojojin, amma da suka zauna suka zama tsintsiya maɗaurin kiɗa, suka haɗa kawunan su a guɗaya, suka fitar da jadawali guda ɗaya, sojojin gaba ɗaya suka mara baya, shi yasa juyin mulkin ya tafi daidai. To sai aka samu saɓanin haka a ƙasar ta Benin. Wasu sojojin sun nuna goyon baya, wasu kuma sojojin ba su nuna goyon baya ba. Kuma sannan a daidai su sojojin da suka yi gaggawan sanarwa, sojojin da suka yi sanarwa a gidan talabijin sun yi gaggawan sanarwa saboda su a nasu tunanin dakarun sojojin da suka nufi fadan shugaban ƙasa suna da yaƙini akan cewa za su iya kawar da duk wata barazana da ta ƙunshi fadar shugaban ƙasar. Shi yasa suka yi gaggawan sanarwa ba tare da sun tabbatar da cewa sun riƙe shugaban ƙasar a hannunsu ba. Domin da a ce sun tabbatar da cewa sun riƙe shugaban ƙasar a hannunsu, sannan duk wani sadarwa na cikin fadar shugaban ƙasar an daƙile shi, to fada tabbas da juyin mulkin ya tafi daidai. To amma suka yi gaggawa, ba su tsara, waɗanda suka tsara juyin mulkin ba ƙwararru ba ne, domin farko kamata su fara katse duk wani hanyar sadarwa na fadar shugaban ƙasa wanda Patrice Talon zai iya buƙatar ɗauki, amma fa ba su yi hakan ba har Patrice Talon ya samu damar kiran waya. Sannan kuma bayan nan ba su tabbatar da cewa sun riƙe, sun rufe duk wani sararin samaniyar ƙasar ba, yadda babu wani jirgi da zai iya tashi da kuma zai iya shigowa yankin sararin samaniyar. Ba su yi hakan ba, sakamakon ba su samu haɗin gwiwar gaba ɗaya ƙasashen ba, ba samu haɗin gwiwar gaba ɗaya sojojin ƙasar ba, wanda hakan ne ya kawo babban cikas a wannan yunkurin kifar da gwamnatin da aka yi, wanda hakan ne ya sa juyin mulkin bai tabbata ba. Ga dai irin jawaban da shugaban ƙasar, wato Patrice Talon, ya yi a daidai lokacin da yake bayani, inda ya ce ƙasar mu ta fuskanci tashin hankali a yau, kamar yadda shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya bayyana. Bayan shafe sa'o'i ba tare da an ji ɗuriyarsa ba, shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya bayyana kafar talabijin, inda ya wa al'ummar ƙasar jawabi tare da bayyana cewa an daƙile yunƙurin juyin mulki da wasu sojoji suka yi a ƙasar. Ya ce yanzu an shawo kan lamarin baki ɗaya bayan yunkurin da masu juyin mulki suka yi tun da farko. Ina so na yaba wa jajircewar da sojojinmu da jagororin suka nuna, waɗanda suka ci gaba da zama masu biyayya ga ƙasa, kamar yadda Patrice Talon, wanda ya bayyana kafar talabijin ba tare da alamar tashin hankali ba a jiya da dare, ya ce gaba ɗayan mu mun tsaya tsayin daka, muka sake karɓo yankunanmu, sannan muka karɓi wuraren da masu cin amana suka ja daga. Wannan jajircewa ta ba mu damar yin galaba akan waɗannan mutane, sannan muka kare ƙasarmu daga faɗawa cikin annoba, kamar yadda shugaban Talon ya bayyana. An dai ji karan fashe-fashe da abubuwa da dama a daidai lokacin da barin wutan ya barke a cikin ƙasar ta Benin, wanda hakan ke tabbatar da cewa eh, tabbas ana can ana ta gumurzu. Sai dai kuma a safiyar yau Monday dai abubuwa da dama sun lafa, yayin da dakaru suke ci gaba da gadin fadar shugaban ƙasa da kuma wasu gurare masu muhimmanci a cikin ƙasar, wanda har kawo yanzu dai sojojin ECOWAS da na Najeriya suna can a jibge a cikin Kwatano, inda kuma wasu sojojin saman Najeriya da tare da haɗin gwiwar sojoji, tare da haɗin gwiwar jirage marasa matuƙa na ƙasar ta Faransa, suna ci gaba ne da shawagi a saman sararin samaniyar ƙasar. Sai dai mun tabbatar da cewa 'yan Nijar da dama ba su ji daɗin daƙile wannan yunkurin juyin mulki da aka yi ne aiwatarwa ba, domin idan kuka yi duba, Nijar ta jima tana zargin Faransa da mai da ƙasar ta Benin kamar ƙasar ta. Kun ga kenan da juyin mulkin nan ya tabbata, da ƙasar ta Faransa dole ne ƙarshen ta ya zo a yankin nahiyar Afirka. Sannan kuma da Nijar sai ta fi kowace ƙasa murna, Nijar sai ta fi kowace ƙasa murna matuƙar idan da juyin mulkin nan ya tabbata, sakamakon irin yadda ake amfani da ƙasar ta Benin ake so a ga an ruguza ilahirin gaba ɗaya ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Sauraro dai duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su, amma zuwa an jima kaɗan muna ɗauke da wasu rahotanni kuma kai tsaye akan abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar ta Benin. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV a koda yaushe. Kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe da kuma yi mana liking, domin kana dai zuwa an jima muna ɗauke da wasu rahotanni da ɗumi su da kuma abubuwan da irin muhimman rawan da ƙasar ta Faransa ita ma ta taka gurin ganin juyin mulkin nan bai tabbata ba a cikin ƙasar ta